Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, yau a cikin shirin muna da muhimmin al'amari da muke so mu tattauna kuma da wayar ma al'umma kai dangane da abin da ya shafi sanin haƙƙi. Ma'ana, a matsayinka na ɗan Najeriya, akwai haƙƙoƙi wanda yake naka ne kuma 'yancinka ne, wanda yake idan aka taka maka su, kana da iko ka kai ƙara ko ka kai kukanka inda za a share maka hawaye. A Najeriyance, al'umma da dama ana cin zarafinsu da kuma waɗansu ababe makamantan haka, amma kuma ba su san inda za su kai kukansu ba. Ganin haka ya sa Salinga TV muka leƙa ofishin Hajiya Zainab Atoba, wanda yake ita ce vice chairman na human rights ƙarƙashin NBA, wato ƙungiyar lauyoyi na Najeriya a nan jihar Kaduna, inda muka zanta da ita, ɗaya daga cikin abokan aikinta, wato Abdulkarim. A cikin zantawan za ku ji ababe da dama wanda yake kai haƙƙinka ne, kuma kana da dama in aka ci maka zarafi ko kuma aka tauye maka wannan haƙƙin, ka kai kuka inda za a share maka hawaye. Saboda haka bari ku kalli yanda muka zanta da Hajiya Zainab da kuma Abdulkadir dangane da wannan, za mu iya cewa ƙungiya tasu ga wannan.
Sunana Zainab Atoba, ni ce Vice Chairman na NBA, wato Nigerian Bar Association, a ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kaduna. Kuma ni ke shugabancin kwamiti na harkan human rights na wannan ƙungiya. Wato ƙwato ma ɗan adam haƙƙin shi da 'yancin shi.
Barista Abdul, kamar za mu so mu ji cikakken sunanka.
Eh, sunana Abdulmalik A. Taiwo. Ni memba ne a wannan kwamiti na tsayawa haƙƙoƙin bil'adama.
Wato ma
Eh, yawwa, a NBA Kaduna Branch.
Hajiya, mun daɗe muna aiki tare da ke dangane da wannan fiye da shekara 20. Kun yi ƙoƙari kuma kuna kan ƙoƙari wurin ƙwato ma mutane wanda aka danne musu haƙƙoƙinsu da ainihin makamantansu. Wanda yake abu ne wanda yake kowane shekara ana samun sababbin abubuwa da kuma yanayi da makamantansu. Ku kanku aikin ku yana ƙara faɗaɗa ne. Abin nan cases da kuka yi shekarun baya ba shi irin shi ake yanzu ba, saboda abubuwa suna cancanzawa saboda yadda zamani yake kawo sababbin abubuwa. Za mu so ki ma mutane bayanin aikin na human rights ƙarƙashin wannan NBA ɗin.
Na'am. Alhamdulillahi, wannan kwamiti ɗin na ƙwato ma ɗan adam haƙƙoƙi ko waɗanda aka ci zarafinsu, aiki ne wanda ya shafi kowa da kowa da yake jihar Kaduna. Ba mata kawai ba, ba yara ba, har da maza da 'ya'yanmu maza, har da manya da matasa. Muna samun abubuwa na cin zarafi na 'ya'yanmu, na matanmu, har da mazaje da matasa. To, in irin wannan ya faru aka kawo mana koke, za mu shiga ciki mu ga ƙoƙarin da za mu iya yi, au an riga an shiga kotu ne, au an kama mutum ne yana wajen 'yan sanda ko wata hukuma mai makamancin haka. To, duk za mu yi ƙoƙarinmu don mu gane, mu shiga ciki mu taimaka mu gane wa yake da gaskiya, in shi ne mai wadda aka kama, in kuma hukuma ce, hukuma ne na hukuma da ta kama shin, in ita ce ta yi kuskure ko makamancin haka, don akan samu irin haka. To, sai mu yi namu iya ƙoƙari don mu taimaka musu, kamar waɗanda marasa galihu haka ko waɗanda ba su da hali da za su ɗauki lauya wanda zai je musu kotu.
In haka ta faru, don wani lokaci za ka ga an zo an yi kame kawai na matasa, wani abu ya faru a unguwa, sai a zo duk wanda aka samu kawai a tattare shi a je da shi, daga nan a wuce da su gidan yari. Za ka samu yawanci wanda suke gidajen yari ba su ma san me ya kawo su wurin ba. Muna da irin haka. Wata ran kuma za ka ga abu ne da ya shafi yaranmu waɗanda aka ci zarafinsu, kamar 'ya'ya mata haka ko maza. Yanzu da yawa za ka ga da cin zarafin yara 'yan mata ana ganin kamar abu ne wanda ya shafi 'ya'ya mata kawai, amma yanzu a gaskiya har da yara maza su ma hakan yakan same su. Ana cin zarafinsu ta hanyoyi da yawa. Ta wannan hanya na fyaɗe shi ma ana cin zarafin 'ya'ya maza yanzu, ana musu fyaɗe, 'yan mata ana musu, matan aure ana musu, ko maza masu yawan samun saɓani da masu ɗakunansu, kamar ko duka ko cin zarafinsu dai ta hanyoyi da yawa. Yana iya shafan ta hanyar duka, yana iya shafan hanyar rashin ba da abinci ma, ko rashin dai zamantakewa na zaman lafiya. To duk wannan aka kawo mana, mu ma nan a ƙungiyarmu muna taimakawa, mu shiga ciki mu ga abin da za mu iya yi, in shawara ne, in ya shafi zuwa kotu ne da sauransu, za mu yi iya ƙoƙarin mu sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
To Hajiya, bari in bar ki huta kafin dawo wurin ki, tunda na ji kin ambaci maganar rashin abinci da sauransu na zamantakewa na aure. Barista Abdulmalik, Hajiya ta ambaci kukan taimaka, musamman ma irin aka yi kame haka nan ina da aka kama da ainihin makamantansu marasa galihu.
Na'am.
Ta wani hanya kukan gane irin wannan mutanen bayan kuma an sakaya su? Ta wani hanya kukan gane tunda ba su da dama ƙila su neme ku?
Gaskiya ne. Kwamitin ɗinmu ta faɗa, su ayyukan suna da faɗi kuma suna da zurfi. Na farko ma akwai wayewa su al'umma ma su ma san menene ma haƙƙoƙin nasu ma tukuna. Domin sai ka ma san menene doka ta tanada game da haƙƙoƙin naka kafin ma za ka ce okay, wannan an take ma haƙƙina, ya kamata in ɗauki matakai.
An take mun,
Saboda haka muna ayyukan wayewa a al'umma su gane haƙƙoƙinsu. Sannan kuma wanne mataki ake bi wurin neman mutum ya ƙwato ma kansa haƙƙi nasa ɗin. To har ila yau mukan zuwa wuraren tsaro, kamar inda ake ajiye mutane, kamar gidajen gyara hali, prison kenan, ko kuma a ce correctional center yanzu tunda an canza suna, ko kuma police stations. Da kanmu, ba ma wai mutum ya sanar da mu ba, sai mu je prison visit ko kuma visit zuwa abin nan. To ta wannan hanyoyi ne mukan fahimta cewa wane tun lokaci kaza yake a tsare kuma bai da lawyer. Wani zubin ma sau da yawa ba ma taɓa kai shi ma gaban kotu ba ma, bare shi ya ma san dalilin ma da aka kawo shi wannan wuraren ba. To haka kuma wasu kuma da kansu ko ƴan uwan nasu ne za su kawo mana koken nasu, sai su ce to ɗan uwanmu kaza ko iyayenmu ma gashi suna fama da matsala irin wannan. Sai mu tattauna a tsakaninmu, mu duba in abin da ya dace ya cancanta mu ɗau mataki ne, sai daga nan sai mu bi masu haƙƙoƙin nasu. Domin wani kuma gaskiyar magana bai ma da haƙƙi. In fact shi kansa ma azzalumi ne. To sai mun duba mun tantance wa ya dace mu haɗa kawunanmu mu ga mun taimaka masa. Sannan kuma mafi yawa wanda muke buƙatan mu ga mun taimaka musu su zama mara galihu. Yawwa, bai yiwuwa mun ga mutum ka sha mai, kai da kanka ka isa, kuma ka ce za ka zo wannan kwamiti namu wai kana neman taimako. To ba za mu ƙi taimaka ba, amma sai dai mu taimaka ma ta ba da shawara. Yawwa, tunda ba wanda ya cika isa a rayuwa. Dole komai isanka akwai wata buƙata da kake nema wani kuma ya taimaka ma.
A bayanin ka idan na lura kaman ba a biya kenan aka zo.
A ba a biya, ba a biya. Duk ayyukanmu gaba ɗayansa pro bono, abin da lawyers suke kira pro bono ne, wato ba sai an biya mu ba. Kuma akan haka ma ko da ma mun je gaban kotu ma sai mun sanar da kotu Cewa ai muna tsayawa wane ne ba tare da biya ba.
Hajiya, bari in dawo gurin ki. Kin ambaci bin mutum haƙƙin shi. Mafi yawanci mukan samu cases kamar mu 'yan foundation, bari in baki misali da Salinga Development Foundation. Babu ranar da za a samu ba za a samu case biyu uku ba a office ɗinmu, inda mace za ta kawo kuka akan mijinta baya bata abinci, baya kaza, ko kuma an rabu amma bai ɗaukan nauyin yaran ko yaro ko wani abu da sauransu. Ko da za a zauna a yi a rubuce cewa za ka ɗauki nauyin yaron nan, duk wata ga abin da za ka bayar na ci da shi. To wani akan samu ya yi sau ɗaya, sau biyu, shi kenan sai ya shantake. To daga nan kuma a yi a yi ya ƙi abin nan. To ban sani ba ko kuna da hurumin shiga irin waɗannan matsaloli?
Eh, muna da hurumin shiga. Ai shi yasa da na shimfiɗa na ce duk abin da ya shafi haƙƙoƙin marasa galihu. Wato marasa galihu yawanci mata ne ma da yara. Su ne muke kiran waɗanda ba su da galihu. Akwai maza waɗanda su ma suke buƙatan ko sun cancanci a taimaka musu. Muna shiga irin waɗannan haƙƙoƙin, a nema ma mata haƙƙoƙinsu wajen mazaje, ko abin da ya shafi ciyarwa ko karatun yara ko lafiyarsu, wanda namiji wasu ma da aurensu ba za su ɗauki wannan haƙƙoƙin su yi su ba. Wani namijin babu ne, amma wani yana ma da hali. Na sha ganin waɗanda yake da mutum na da hali, yana aiki, yana samu ko kasuwanci ko makamancin haka, amma iyalin shi suna cikin wani hali, ba su iya ba da abinci, balle ma wani ko sabulu ko wani karatun yara, komi sai dai matan ta je ta nemo. Na sha ganin irin waɗannan sun zo, kai ma ka turo mu mutane da yawa a nan wajena. To muna shiga irin wannan kuma muna taimaka musu. Ko da an je kotun ne aka je, ko zuwa kotun ma za mu iya taimakawa. Wasu kuma a nan ofis ɗina zan kira namijin in tilasta mishi, ni da ma ba alƙalin ban, ce lallai sai ya yi kaza, kuma cikin ikon Allah sai ka ga na samu nasara ɗin.
Mafi yawanci za ka ga mutum yana ikirarin cewa ai wannan ɗana ne, ba wani gwamnati ko hukuma da ta isa ta sa hukunta shi. Eh, ba a hana uba ya hukunta ɗan shi ba, amma sukan wuce gona da iri har ya zama kamar an ci zarafi, a yanyanka mutum jiki ko a ɗauki ruwan zafi ko wani abu dai haka da makamantansu. Ban san ko kuna da
Akwai doka.
Rawan da za ku taka irin wannan ba.
Ƙwarai ko, na yi case ma kala-kala, ko kwanan nan na yi wani case haka. Za ka ga in fact na farko dai akwai dokan yara a jihar Kaduna.
Ko wani sabon doka da
Akwai wani dokan ma yanzu shekarar ta ya kai shekara 5 ma da yin shi. Tun 2018 aka yi dokan yara na Kaduna. Kuma a cikin dokan nan, ko ɗa naka ne, baka da izinin ka ci zarafin shi, kai shi makaranta ma dole ne akan kan baka kai ba za a iya maka hukunci in aka kawo ka gaban kotu. Duk wannan dokan yana nan kuma yana aiki, kuma ni ɗin nan ni sakatariya ne na wani ɓangaren wannan dokan wadda gwamna ya naɗa mu a lokacin da aka ƙaddamar da wannan doka. So ko ɗa naka ne, akwai abubuwan da ba za ka ba ka da ikon ka masa, kamar ko ka ci zarafin shi ko ka mai wani irin mummunan duka da zai iya haifar da wani cuta ga ɗan, ko ka hana shi abinci, ko ka tafi ka bar shi, ko ka ƙi kai shi makaranta da sauransu.
Ko ba shi da lafiya ka
Ko ba shi da lafiya ka ƙi kai shi asibiti. To duk wannan akwai su a dokance, wanda dole ne mahaifi, duk da kai ke da ɗan ka haife shi, to gwamnati ta ɗauki matakin da aka mai da shi doka, dole ne a mahaifa su tabbatar da sun ba yara haƙƙoƙinsu su ma.
Da ɗazu ka ambaci kukan tafi gurin da ake kai mutane domin su gyara halin su ko kuma gidajen 'yan sanda da ainihin makamantansu. Ban sani ba, wani kamar yadda ka ce bai san haƙoƙin shi ba. Za a yi mai cin zarafi ga abu kuma bai san ina za shi abu ko bai ma san cewa an take mishi haƙƙi ba. To wani hanya kuke bi gurin wayar ma mutane kai su san cewa in aka maka kaza fa haƙƙinka ne ka bi, in aka maka kaza an zalunce ka ne kai ka shiru? Wasu hanyoyi kuke bi gurin wayar mutane kai?
Na gode, malam. Kaga wannan irin zaman ma yana daga cikin matakai da ake ɗauka don mutane su san me ke ma faruwa. Akwai gidajen talabijin, akwai na rediyo da sauransu. Sannan kuma banda mu a wannan kwamiti, akwai kamanninmu Kamar su Legal Aid Council da kuma Human Rights Commission. Su ma duk suna da irin wannan arrangement ɗin nasu. Amma mu mun fi ta hanyar media haka ne za mu sanar da jama'a su sani, in suna da kukansu su kawo mana, insha Allah akwai rawa da za mu taka musu. Sannan kuma zuwa kotu a kullum ba shi bane
maslaha.
Maslaha ba. Akwai matakai da za mu duba mu gani, kamar yadda shugaba ta faɗa. Wani abun ma ai abu ne wanda idan kamar tsakanin mata da miji ne, in muka gayyato su, in muka sulhunta su, za a ma fi da yardan Allah samun abin da ake so fiye da in aka yi sauri aka je kotu. Domin wani kana kai shi kotu, to shi kawai har abada ba yawwa shi a ganinsa yawwa. Amma kotun kuma ba wai ana kai mutum kotu wai don a zalunce shi ba ne, a'a, don a tabbatarwa kowa haƙƙinsa. Wannan shi ne. Saboda haka muna kuma da bin hanyoyin sulhunta mutane, tunda Alkur'ani ma ya ce wa sulhul khair, yawwa, sulhu alheri ne. Kuma muna kudantar da mutane tsakanin, musamman ma a cases na mata da miji, a duba kar su ji wani abu, a zo gabanmu mu kira mu saurari kowa. In ma tsakanin yara da iyaye ne, su ma ba za mu yi saurin zuwa kotu ba, because ka duba mana, ranka ya daɗe, idan ɗanka ya zo ya kawo mana case, sai muka sauri sauri muka kai kotu, to ina ɗan kuma zai koma gobe?
Gaskiya.
Ba gidan uban ba ne? Aha. Saboda haka ba ma saurin kai irin wannan cases ɗin kotu sai mun gamta abin ya gagara, abin ya zama dole sai ta hanyar kotu shine za a zartar da abin da ake so, insha Allah.
Hajiya, a ƙarshe ina so ki ma mata bayani irin abubuwan da zai sa har su neme ku domin ku shigo ku sasanta su tsakaninsu da mazajensu, ko akwai aure ko kuma babu aure.
Na'am, abubuwa da dama da mata suke da haƙƙi a kai waɗanda in ba a ba su ba suna iya neman mu. Wato zamantakewa na aure wani abu ne wanda ya kamata a hannu kamar hannu biyu ne, wannan ta wanke wannan, wannan ta wanke wannan. To za ka ga wani namijin aiki ma, mace ta yi karatunta, likita ce ma na asibiti, sai ce ba za ta je aiki ba, ta zauna ta kula mishi da 'ya'ya. Kaga wannan bai ma taimaka ma kanshi ba, saboda aikin ma da za ta je ta yi na lada ne.
Bai taimaka ma al'umma gaba.
Bai ma taimaka ma al'umma ba. Ga 'ya'yan shi suna buƙatan abu ƙalilan, sai ta jira shi. Haka masu aiki ma irin namu, akwai mazaje masu tsawwalawa, za su ce ba za ta je aikin ba, bai yarda matar shi ta yi aiki ba, bai yarda ta yi kasuwanci ba. To kaga akwai abin da muke kira zarafi, economic violence. To akwai physical, akwai economic, akwai emotional, ga su nan da yawa, wasu ba ma san kalmominsu da Hausa ba. To economic violence ɗin, in mace ba ta da halin samun kwabo, da ya za ta taimaka maka? Shi kanshi zai kawo faɗa a gida. Yau ba ni, gobe, jibi, gata yaro zai siyi littafi ma na ₦100, ba ta da halin shi. Ka dawo gidan ma yana cikin ƙazanta, saboda mai ba ta ma da halin sabulu. To kaga irin waɗannan haƙoƙin namiji ya hana mace, za ta iya zuwa gare mu. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda abokin aiki na ya yi magana, ba komai ne muke zuwa kotu a kai ba. Ni yawancin ma irin waɗannan abubuwan aka kama ni a nan kan teburin nan muke daidaitawa. Sai kaga kuma cikin ikon Allah an samu maslaha, an daidaita ma, an tafi gida ana jin daɗin juna. Na sha samun ma ma'aurata da za su kira ni daga baya su ta min godiya, auren kamar ba zai ma yi ba, amma sai kaga an samu haka. To ɗaya kenan. Kuma abin da ya ta in ya taso, in shi mijin nata ya hana ta ko ya hana ta zuwa asibiti, akwai mai cewa in kin bar gidan nan na sake ki a bakin aurenki, ko da me zai faru. To kaga irin wannan akwai rashin lafiya, akwai yaro zai iya tashi wani abu ya same shi na gaggawa wanda dole ta kai shi asibiti. To in ta ce za ta jira sai ya dawo kafin ta bar gidan, ko sai ya ba da izinin ya hana, to ai yaron ma yana da haƙƙi. In abin ya kai ga an samu an rasa ɗan fa? To kaga shi ma wannan irin abun za a iya zuwa gare mu mu wayar musu da kai, mazajen mu gaya musu. Shi yasa in muka tashi aikin wayarwa da kai, har muna zuwa lunguna ne da saƙo, muna haɗawa ne da ubannin ƙasa, Da malamai da sauransu, don mu gaya musu su su isar mana da saƙon a masallatai, a sauransu, a coci, a ko'ina ma, a kasuwa, don mutane su san wa'annan haƙoƙin. Abin da ya shafi makaranta, karatun 'ya'ya, akwai mutane magidantan da za su ce su 'ya'yansu makarantar ma ba sa so a je. Kuma gashi gwamnati ta ce duk ɗa na jihar dai Kaduna, da mata ne amma yanzu an haɗa da maza, makaranta daga firamare zuwa sakandare har a gama ta, gwamnati ta ɗauki nauyin yara, yana nan a cikin dokokin Kaduna. To yanzu in mutum ya waye gari, kai ba a ce ma ka biya ba, uniform kawai za ka ɗan samo da takardu, kuɗin makarantar an ɗauke maka, kuma ka ce kai baka ma yarda yaran su je makaranta ba, to ka ga baka ma taimaki kanka ba, saboda 'ya'yan da baka ma san me za su zama gobe ba. In aka ɗan tallafa musu, za su iya zama wata rana su taimaki al'umma ma gaba ɗaya. To irin waɗannan abubuwan in aka hana mace, tana iya zuwa wajenmu ko ta kira mu ko a waya ne. Ni na sha samun ma masu kira na a waya, kuma Allah ya yarda mu za mu yi mai magana, kuma Allah da mazajen wasu su suna ganewa, za ka ga abun bai wuce nan ba, shikenan an samu maslaha, an zauna lafiya.
To wani kira za ka yi ga mutane neman sanin haƙƙin kansu domin su kauce ma cin zarafi? Ko da ma na hukuma ne akan samu kuskure, kamar da Hajiya ta faɗa, akan samu kuskure da wani lokaci ga da mai laifi da mara laifi duk an haɗa.
To masha Allah, na farko dai kowane ɗan adam dama ana masa kallon mutumin kirki ne, sai dai idan saɓanin haka ya bayyana. A kundin tsarin mulki, wato constitution na Nigeria, daga section 33 har zuwa section 46 na constitution 1999 as amended, wato chapter 4 kenan, gaba ɗansa yana magana ne akan haƙƙoƙin ɗan adam, ɗan ƙasa. To ya kamata a ce kowane ɗan ƙasa ya san menene duk wani haƙƙoƙi, kuma ba su da yawa, ba wani abu mai wuya da za a iya gane ba. Kuma ya kamata a ce al'umma suna sauraron irin wannan shiri, musamman ma a tashar naku na DITV. Gaskiya kuna matuƙar ƙoƙari, kuma Allah ya ci gaba da ƙarfafa gwiwanku a wannan taimakon da kuke ma al'umma, kuna wayar da su suna ƙara gane menene haƙƙoƙin nasu. Amma a dunkule, kowa dai ya san menene ya cancanta. Kuma ai kamar yadda na faɗa ne, kowa dama ana mai kallon ya sani, shi yasa ake ce ignorance is not an excuse. Yawwa, kuma idan mutum bai sani ba, to ya nemi sani. Yawwa, idan mutum bai sani ba, ya nemi sani ta wurin wanda suka sani. Yawwa, an ce fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Yawwa, wannan shi ne.
Alhamdulillah. A daga ƙarshe, a na ce ƙarshe, yanzu ne ƙarshen ƙarshen. Wannan shiri duniya ne za ta kalla, saboda za mu sata a Salinga TV da ke gudanar da program a social media, YouTube, Facebook da sauransu. To kuma ga shi bayanin kamar ya ɗan keɓanci ne, wa'insu bayanan naki ya keɓanci ne ga jihar Kaduna.
Na'am.
Kuma definitely duka ku za ku sami kira daga wasu jihohi. To ban san me za ki gaya wa masu kallo ba cewa wannan nan mutanen Kaduna ne kaɗai za su iya kira, saboda ba za ku iya yin case daga wata jiha ba in ba abin nan ba. Ko za ku iya yi? Misali, wani zai kalla yanzu a Kano yake, dama yana neman inda zai abin nan, wani zai gani daga Lagos ne, wani duka ba za a kalli wani program a Najeriya har wajen Najeriya. To wanda yake muna magana Najeriya ne yanzu, za ku iya entertaining wani case daga wata jiha? A dunkule ne tambaye kenan.
Eh, gaskiya a case ɗin da ba mu da hurumi a kai, kamar in jihar Kano ce ko Abuja ko Sokoto ko Kebbi, mu ƙila ba za mu iya zuwa mu yi ba, amma muna da mutane a can.
Za ku iya haɗa su.
Muna da ƙungiya tamu ta lauyoyi ta ƙasa gaba ɗaya, muna da ƙungiya na vice chairman, kamar yadda na faɗa, na matsayina na ƙasa gaba ɗaya, kuma wannan abin kowane jiha ana yin shi. Saboda haka duk wanda ya kalli wannan shirin, ya ɗauki lamba ta, ya kira ni, kuma yana wani guri, in dai a nan Najeriya ne, kai ko ƙasar waje ne, in Allah ya yarda za a isan mishi, za a iya bashi lamba na mutane wanda zai kira a jihar da yake. Za mu iya wannan taimako.
To kuma insha Allah za mu riƙa bibiyar ku lokaci zuwa lokaci.
Saboda wayar wa mutane kai, musamman ma mutum ya san 'yancin kansa. Insha Allah. Mun gode.
To, mun gode.
Su kallon mu, muna fata kun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da bayanai da Hajiya da abokin aikinta Abdulkarim suka yi. Na tabbata al'umma da dama za su ji daɗi, ko kuma in ce sun ji daɗi, saboda musamman ma abin da ya shafi zamantakewa na auratayya, ana samun matsaloli. Akwai mazaje da dama da suke cin zarafin matansu, kuma matan su rasa inda za su je. Za a tafi gurin waliyi da wakili amma su kasa. Akwai mazaje masu taurin kai wanda suke ganin su ba wanda ya isa ya sa su su yi abin da ya dace. Wani kuma son zuciya ne, wani kuma a jahilci ne, wani dai kuma tumasanci ne da ainihin makamantansu. To amma yanzu dangane da bayanan da kuka ji daga bakin wayannan bayan Allah, ga kuma ainihin lambobin wayansu nan, na sani in Allah ya so ya yarda za a samu ƙarancin cin zarafin al'umma. Duk da na sani a ciki za ku ji sun ce har da maza ma mutum yana iya kai ainihin koken shi. Bayan mun gama shirin take shaida mun cewa akwai wani bawan Allah da ya zo cewa auren shi, ina jin wata 6 kenan da auren, amma shi yana so ne a raba mishi auren, wato a kashe auren. Abin ya bata mamaki bayan igiyan auren a hannun shi yake. Ta ce, to ya za a yi ka ce ka zo nan ka kawo ƙaran matarka ko kuma ka kawo kuka matarka? Ya ce wallahi dukan shi take yi. Na ce subhanallahi, ban taɓa jin inda mata suke dukan ainihin mazajen su ba. To kuma dai da menene wannan zan iya cewa hukuma ko kuma ƙungiya tana nan kuma ba a biyan ko sisi. Gwamnati ne ta ajiye ta domin su riƙa ainihin taimaka ma al'umma ta kowane ɓangare. Mafi yawanci kun ji sun ce su ba sa ma so a je kotu, su aikinsu ne su yi sulhu. Sai idan mutum ya nuna girman kai ne ko taurin kai ko kuma jiji da kai ko kuma ya ƙi yarda dai a yi sulhun, to daga nan ne kuma sai su ɗauki kes ɗin a tafi kotu. Allah shi kyauta. Muna fata za a ci gaba da bibiyan mu, za mu riƙa kawo muku bayanai, musamman ma abin da ya kamata a ce a matsayinka da kai ɗan Najeriya, haƙoƙinka wanda yake ya kamata ka san su baka san su ba. Ko da an ci zarafinka, ko da an yi maka wasu abubuwa wanda kake ne ba daidai ba ne, to ga inda za ka sheƙa kai. Kuma ba wai a Kaduna ba, a dukkan Najeriya, a duka jihohin Najeriya akwai irin waɗannan hukumomi ko kuma in ce ƙungiyoyi waɗanda gwamnati ta ajiye su ne domin su riƙa taimaka ma ainihin talaka, musamman ma marasa galihu. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba inda za mu sake tattaunawa tare da su, su yi mana bayani dalla-dalla, sala-sala, haƙoƙin kai a matsayinka na ɗan Najeriya wanda yake ya kamata ka san wannan haƙƙinka ne, idan aka taka maka ga inda za ka je ka kai. A madadin Ibrahim Rigasa, Salisu Umar da na shirin gabatar nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing in channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.